له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته ووالاهم إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا, فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake hallara majalisinmu na ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikh Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke karantawa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a nan kasuwar Kaji, anguwar kasuwar Kaji a garin Azare. Muna almuru na Juma'a 26 ga watan Dhulhijja, hijira 1442, ya zo daidai da 6 ga watan 8 miladiya shekara 2021. A karatunmu na jiya mun fara karatu akan a cikin makaruhan sallah, abubuwan da aka hana aikatawa a cikin, aka ki aikata su a cikin sallah. Yayin yadda malam ya ce wa yukrahu liltifatu fi salati li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama su'ila 'anil iltifati fi salati faqala huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abdi, rawahu al-Bukhari. Makaruhi ne waiwaye a cikin sallah, domin an tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi game da waiwaye a cikin sallah, sai ya ce wani wabce ne da shaidan yake wabta daga sallar bawa. Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan yana nuna cewa waiwaye yana rage darajar sallah a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Jiya mun yi bayani har muka ambaci abin da Ibn Qayyim ya ambata na sanya waiwaye a cikin sallah iri biyu, waiwayen zuciya da waiwayen ido ko waiwayen jiki. Dukkaninsu suna illa a sallar bawa, domin waiwayen zuciya shine mutum ya ɗauke wato hankalinsa da zuciyarsa da nutsuwarsa daga mahaliccinsa da yake fuskantarsa lokacin da yake sallah, sai ya mai da zuciyarsa zuwa ga waɗansu abubuwa daban, wanda a wata riwaya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ba ruwansa tun da ya ɗauke hankalinsa zuwa ga abin da ya fi shi. Da haka mai sallah idan ya ɗauke zuciyarsa zuwa ga wani abu, to Allah subhanahu wataala yakan rabu da shi. To hakan nan waiwaye na ido ko waiwaye na jiki shine wanda asali malam yake magana a kansa, kuma malaman fiqh shi suke ambata idan sun ambaci waiwaye a sallah. Shi wannan waiwaye na jiki shi ya kasu kashi uku. Akwai waiwaye da gangar jiki gaba ɗaya, wanda wannan yake nufin barin alkibla. Duk wanda yana sallah sai ya juya da jikinsa ya bar alkibla, to wannan sallarsa ta ɓaci saboda barin sharaɗi da ya yi daga cikin sharuɗa na sallah, matuƙar yana da iko kamar da muka yi a karatun jiya. Akwai kuma waiwaye da wuya, wanda asalin gangar jikinsa tana fuskantar alkibla, amma kansa kuma ya juya ya kalli dama ko ya kalli hagu. Irin wannan waiwaye shine waiwayen da wato da malam yake nufi a wannan mahallin, wato waiwaye na makaruhi wanda aka ƙi, shine wanda mutum zai juya kansa dama ko ya juya hagu. Akwai waɗanda sun saba da wannan a cikin sallah. Wani yana fara sallah kafin ya ruku'u Allah kaɗai ya san adadin yadda zai waiga. Wani in yi ruku'u masu ya waiga, kafin a ce ya idar da sallar nan ya yi waiwaye sau 10 ko sau 20 da. To irin wannan waiwaye fisga ce ta shaiɗan. Shaiɗan ne yake wabta daga sallar bawa, yake rage mata daraja da alfarma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Irin wannan waiwaye makaruhi ne, an ƙi shi a cikin sallah. Yawaita shi kuma zai iya cutar da sallar bawa. Amma waiwaye irin wanda Irin wanda yake na ido shine na uku, wanda idonka ne, ido ne ya kalli dama ko ya kalli hagu. To shi irin wannan waiwaye ya halatta, baya daga waiwayen da ake magana a kansa anan. Ya zo cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a tafiya yaƙi ya tura ɗan leƙen asiri yayin da yake tsammanin dawowarsa bayan an shiga sallah, sai yana wurga idonsa yana kallon ta hanyar da yake tsammanin securitinsa zai dawo, wata hanya shi'ibi da take tsakanin duwatsu guda biyu, sai yana kallowa wajen saboda yana shauƙin ganin jakadansa da ya tura. Wannan malamai suka ce ya nuna halaccin mai sallah ya wurga idonsa ya kalli dama ko ya kalli hagu idan akwai dalilin da ya jawo hakan ɗin. Amma idan babu, to abin da aka sunnanta wa mai sallah ya sanya ganinsa gurbin sujadarsa. Wannan shine zai tattara hankalin mai sallah wuri ɗaya ya kuma samu cikakken khushu'i da ake bukata. Malam ya ce wa yukrahu al'abathu, an ƙi wasa a cikin sallah. Al'abath shine wasa, kamar wanda zaka ga yana sallah yana wasa da gemensa, yana da gemu amma sai yana kama gashin yana wasa da shi, yana sa yatsunsa a ciki yana sarƙawa haka yana wasa da shi, ko mai wasa da wayarsa, ko mai wasa da hannun rigarsa, ko mai wasa da zobensa ko agogonsa, ko kuma idan ya yi sujjada ya daga kafafunsa yana reto da su haka, yana buga su da ƙasa yana wasa, ko yana shuran wani abu yana, duk wannan alama ce ta rashin natsuwa. To duk wanda ya shiga irin wannan aiki a cikin sallah na wasa, to ko dai wasan ya zama kaɗan ko ya zama da yawa. Idan wasan kaɗan ne to makaruhi ne, idan wasan yana da yawa to ya shiga cikin wancan aiki da yake ɓata sallah da muka karanta a baya, alharakatul kathira, motsi mai yawa wanda yake ɓata sallah. To da zaran wasan ya shiga wannan babin, sallah ta ɓaci. Idan kuma wasa ne takaitacce, to sallah tana nan amma ba zai gushe ba wannan wasan yana rage masa darajar sallah. Malam ya ce wa wad'ul yadi 'ala al-khasirati, da kuma ɗora hannu akan kunkumi, akan ƙugu a cikin sallah makaruhi ne. Asali mun karanta a baya, sunna ce ta annabawa, ba kaɗai wannan al'ummar ba, sunna ce ta annabawa a sallah suna ɗora hannun dama akan hagu bisa ƙirji. Wannan ita ce sunnar sallah wajen annabawa da al'ummominsu. Wa shi ne mahallin hannu. To duk wanda ya sauke hannunsa ya kama kunkumi, to ya zo da abin ƙi a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cikin hadisi ingantacce, ba a ɗora hannu akan kunkumi a cikin sallah. Yana kama da rashin khushu'i, yana kama da wasa, domin mahallin hannu ƙirjin nan ya fi kama da tara hankali waje ɗaya, kamar yadda muka ambata a daidai lokacin da muka zo karatu akan wad'u, ɗora hannu akan ƙirji, cewa malamai sun ce daga cikin hikimar shine mutum ya ɗora hannayensa daidai da zuciyarsa take, domin ya taimaka wajen tara hankalinsa waje ɗaya da samun cikakkiyar nutsuwa da ake bukata. To kaga wanda ya sauke hannayen ya ɗora su a kunkumi, to kaga wannan kam ai yayi nisa da abin da ake tsammani ya kamata ya kasance a cikinsa na khushu'i. So baya halatta, Annabi alaihi salatu wassalam ya hana ko a kunkumi, ko ya ɗora shi a gadon baya, ko ya ɗora shi a wuya, duk a yadda mutum zai sa hannunsa matuƙar ba haka aka halicce shi ba, ko kuma ba rauni ne ya gamu da shi wanda ya sa shi haka ba, ba larura ba, to an hana. Mahallin hannu shine ƙirji idan ana sallah, matuƙar a tsaye ne. Idan kuma an bar tsayewa, to hannu yana da mahallinsa a kowace gaba aka je, in ruku'u ne, in sujada ne. Wa tashbiku asabi'ihi, da kuma sarƙa yatsunsa, shigar da yatsu cikin juna yana sallah, yana cikin sallah sai ya dinga sarƙafa su haka yana, kaga wannan alamar wasa ce da rashin khushu'i. Mai sallah yana haka, Yana sallah kuma yana shigar da yatsunsa, alama shi ta rashin khushu'i, makaruhi ne, yana rage darajar sallah. Wa farqa'atuha, da kuma kakkarya su, irin kash-kash ɗin nan na yatsa. Yawwa, yana sallah sai yana kash, sai yana kash, sai karya wannan, ya gama wannan ma ya shiga wannan, kuma yana sallah. Wannan ya fi kama da mai wasa. Yawwa, ba a yi a cikin sallah. Wa an yajlisa fiha muqiyan ka iqa'il kalbi. Sannan an hana, makaruhi ne ya zauna a cikin sallah muqiyan, yana mai goho, ka iqa'il kalbi, kamar gohon kare. Yana mai gofo kamar gofon kare. Gofon kare malamai suka ce shine ya raba kafafunsa biyu sai ya zauna akan mazaunansa a tsakiya. Kafafun ya buɗa su haka, mazaunan kuma sai dabas sai ya zauna a kansa a tsakiya. To wannan shi ake cewa gofon kare. To baya halatta irin wannan zaman a cikin sallah, makaruhi ne. Idan ya yi shi, sallar shi bata ɓaci ba, amma ya zo da makaruhi, zai rage mashi daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan wa an yastaqbila ma yulhihi. Sannan makaruhi ne mai sallah ya fuskanci abin da zai ruɗe shi. Ma yulhihi, abin da zai ruɗe shi ya ɗauki hankalinsa, makaruhi ne. Duk abin da kasancewa idan yana gabanka zai iya ɗaukar hankalinka, to ka nisanci wajen. Ko abu mai motsi, ko abu mai rubutu, ko abu mai haske, ko abu mai ado, duka irin waɗannan nisanta su ake. Ya zo cikin hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake ba da labarin Nana Aisha radiyallahu anha, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo, sai ya samu ta sanya wato sabuwar gadduma a jikin gini mai hoton doki. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallah, sai da ya idar sai ya ga wannan gadduba bai dace ba. Sai ya ce, na Aisha, don Allah kiyaye wannan gadduma taki, domin hoton gaddumar bai gushe ba yana ɗaukar hankali na a cikin sallah. Amitu anni kiramaki hadha fa innahu la tazalu tusawiruhu ta'ridu li fi salati. Kamannin hoton da ke jiki suna yana bujiro min a cikin sallata. Haka ya zo cikin hadithin ita kanta na Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah da wata riga set yadi mai kyau, yana idarwa sai ya shiga, sai ya cire, sai ya nade, sai ya dawo, sai ya ce, ungo wannan ku je ku kaiwa Abu Jaham, ku ce da shi ya zo min da ambijaniya, wannan yadin yana ruɗata a cikin sallata. Sai Annabi alaihi salatu wasalam sai ya mayar da shi. Wannan ya nuna cewa mai sallah ya guji dukkan abin da zai iya ɗaukar hankalinsa lokacin da yake sallah. Shi yasa baka sallah akan titi kana fuskantar masu wucewa, ko da kana da sutura a gabanka, to masu wucewan da abubuwan da suke faruwa za su yi ta ɗaukar hankalinka. Ko kuma a masallacin a ce an sanya waɗansu abubuwa waɗanda za su dinga ɗaukar hankali a masallaci, ko na kwalliya ko na rubutu, musamman idan mamun ba su saba da su ba. Domin ita kwalliya ta masallaci ya danganta daga wuri zuwa wuri. Idan ka je yanzu masallatan Makka da Madina da waɗansu manya-manyan birane, za ka ga ababen banƙaye a masallaci na ado da kwalliya. Wala Allah ma ka ga har da ma zikiri na bayan an idar da sallah, kuma wanda yake a cikin gilas mai haske, ko ka ga agogo ma mai canzawa da kansa mai haske. Ire-iren waɗannan abubuwa da su wani tiles da su wani zane da su wani mai da sauransu, asali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a kai. To amma ya danganta kuma da irin wato mutanen da irin wajen. Yanzu an wayi gari a irin wurarenmu irin tiles ba abin kallo ba ne ba. Don an sa wa masallaci tiles, to ba abin da zai ɗauki hankalin mai sallah ba ne ya ta kallon tiles. Amma akwai wurin da in ka je ka sa wa masallaci tiles, to ka kira kallo ana sallah. To wanda abin da yake masallaci suke da shi a gidajensu, A ce duk abin da aka gina, alatin da aka yi masallaci da shi, masallatan dama sun san shi a gida, da haka ba abin kallo ba ne a wajensu. To kaga wannan ba abu ne da za a yi tsammanin cewa zai ɗauki hankalin mai sallah ba. Amma wanda dama ba su san da shi ba, ba su saba da irinsa ba, a masallacin kaɗai suka fara gani, yanzu a ce wani attajiri, hamshakin attajiri, ya je cikin ƙauye, ƙungurmin ƙauye, ya sha'awar gina masallaci, sai ya zo kuma ya gina masallaci iri da ake gina shi a birane. Cikin masallacin a ƙawata shi, a yi masa, ya ce ai masallaci ne, ai zan yi shi fiye da yadda zan yi ɗakin kwana na. Amma a ina? A irin yadda ɗakin kwananka yake? Eh, to idan ka ƙawata shi, mutanen wannan adon ba zai ɗau hankalinsu ba. Amma idan a wuri ne wadda babu irin ɗakin kwanan naka a wajen, yi musu daidai su, yi musu daidai su yadda in sun shiga ba abin da zai ɗauki hankalinsu a sallarsu. To irin wannan shi ma ana la'akari da shi. Da haka idan abin da yake masallaci abu ne wadda mutane sun saba da shi, kasancewarsa ba zai sa ya ɗauki hankalinsu ba, to wannan babu komai, ba zai cutar ba. Amma idan ya zama baƙon abu ne a wajensu, yana ɗaukar hankali, to wannan sai a nisance shi, domin ba a son dukkan abin da zai ɗauki hankalin mai sallah lokacin da yake sallah. Kaga daga ciki har irin wadda za ka ga suna sallah jikin tufafinsu da rubutu, wani rubutun ma a bayan rigar shi ne, zai cutar da na bayansa ne. Shi ba ruwansa, zai yi sallarsa kalau, amma bayansa an rubuta Eto, ko an rubuta Drogba, ko an rubuta wane Arkeli, ko an rubuta wane ne, waɗansu gashi nan irin sunaye na 'yan ƙwallo ɗin nan an rubuta a bayan rigarsa. To irin wannan sai kaga wani yana sallah yana ƙoƙarin karantawa, to kaga an cutar da shi. To makaruhi ne, ba a so masu zuwa masallaci da riguna masu zane da riguna masu hoto, duka wannan ba a so, saboda za a cutar da wasu. In kai mai rigar bai cutar da kai ba, wani wanda yake tare da kai za ka cutar da shi. To hakan nan waya, wayoyi galibi su ma suna daga cikin abin da suke ɗaukar hankalin mai sallah. Wani zai bar wayarsa bai rufe ta ba, ko bai sa ta a silent ba, a kira shi a waya, ya zo yana ta kokuwa, yana ta fama. Wala'alla kuma za ka ga al'amarin wannan wayar, ko da akwai mantuwa, to su yadda suka tsara ta masu yin wayar, akwai hanyar da in ka bi mai sauƙi ma za ka sa ta ta shiru. Duk kunnuwan nan da take da su, kowanne ka taɓa shiru za ta yi. Amma wani sai ya ta kiciniya, bai matsa ba, sai ya ɗago ya ta dubawa, yana shafawa, yana so sai ya kashe ta. Shi da halinsa, mai kiran ma da halinsa, domin shi ma mai kiran wani zai kira za a yi rejecting, amma sai ya sake kira. Wani zai kira ba a ɗauka ba, amma nan take sai ya sake kira. Ina mamakin wanda zai kira waya ba a ɗaga ba, tana gama ringin sai ya sake kira kuma. Kai haƙuri mana, ko minti kai tsammanin ko yana ban ɗaki ne, ka bashi minti 4 ma, mai yawa watakila ya fito. To ana sallah sai ka je an kira ya kashe, an sake kira ya kashe, an sake kira ya kashe. To duk irin wannan abin yana ɗaukar hankalin masu sallah. Almuhim, mai sallah makaruhi ne ya fuskanci dukkan abin da zai ɗauki hankalinsa daga sallarsa. Aw yadkhula fiha wa qalbuhu mushtaghilun bi mudafa'ati al-akhbathaini aw bi hadrati ta'amin, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallama: la salata bi hadrati ta'amin wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani, muttafaqun alayhi. Ko kuma aw yadkhula fiha wa qalbuhu mushtaghilun, ko kuma ya shiga cikin sallar wa qalbuhu mushtagilun, alhalin zuciyarsa tana shagalce, bi mudafa'atil akhbathaini, da turarreniya na ƙazantan nan biyu, aw bi hadarati ta'amin, ko kuma tana shagalce da halartan abinci.
Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo tsira da amincin Allah sabbata gare shi, la salata bi hadrati ta'amin, babu sallah da halartan abinci, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, ko kuma yana turarreniya ta ƙazantan nan guda biyu, ko ƙazantan nan guda biyu tana turarreniya da shi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi yana Bukhari da Muslim, haka malam ya ce. Na fi kyauta zaton yana Muslim ne. Nan malam ya ce ko ya shiga sallah yana shagalce, sai ya kawo abubuwa guda biyu: shagala da turarreniya da ƙazanta biyu. Nan yana nufin fitsari da bayan gida, su ne al-akhbathan, fitsari da bayan gida. Nan da aka ce turarreniya, kenan ya haura matsayi na ji kawai, ba wai yana jin fitsari ko yana jin bayan gida ba. Akwai yiwuwar kana jin fitsari amma kai sallarka cikin nasara ba tare da ya cutar da kai ba. Ka iya ma mantawa da shi har ka idar da sallah. Akwai yiwuwar mutum yana jin bayan gida amma ya sallarsa lafiya sumul, ya iya mantawa ma da yana jin bayan gida. Akwai kuma lokacin da ya wuce ji, rikici ne tsakaninsa da fitsarin. To a irin wannan hali an ƙi ya shiga sallah alhalin yana da wannan damuwa, saboda fitsarin zai hana shi nutsuwar da ake buƙata a ce ya samu a cikin sallah. Bayan gidan zai hana shi nutsuwar da ya kamata a ce ya kasa ya samu a cikin sallah. Har ma wasu daga cikin malaman fiqh suna cewa irin wannan tunkuɗaɗɗeniya da waɗannan abubuwan suke masa a cikin sallar ya danganta da irin tasirin da suka yi masa a cikin sallah. Har idan ya kai ga fitsarin ya hana shi aikata wani rukuni cikin rukunan sallah, sallarsa ta ɓaci. Ko jin bayan gidan ya hana shi aikata wani rukuni cikin rukunan sallah, yana jin bayan gidan ya matsu da yawa, da ya yi zaman sujjada yana zaunan nan sai ya ji in ya ɗaga wani abu zai faru, ya yi ta zama har ya wuce kimani na nutsuwa da ake da bisa al'ada ake tsammanin mai sallah zai. In limami ne ai ta subhanallah yayi kyam da shi, saboda yana ganin yana ɗagawa wani abu zai faru. To kaga wannan ya sa kansa masifa da gangan. To irin wannan sallarsa tana ɓaci saboda wato abin wannan tunkuɗaɗɗe ne hatta kai shiga ya kasa aikata wani rukuni cikin rukunan sallah. Da haka ba a shiga sallah alhalin ana cikin wannan hali. Idan mutum ya san cewa yana da wannan buƙata, to sai ya je ya biya bukatarsa gabanin ya yi sallah. Aw bi hadrati ta'amin, ko kuma da halartan abinci. Ba iya halartan abinci ba, nan ba ana nufin cewa matuƙar akwai abinci a kusa da kai to ba hali kai sallah ba sai ka ci. Ana magana kana da yunwa mai shagaltarwa, akwai kana tare da makhmasa, bakar yunwa tana damunka kuma ga abincin ya zo. Ai abincin bai zo ba, ta iya yiwuwa za ka iya nutsuwa kai sallar, amma idan abincin ya zo to hankalinka ya iya komawa kan abincin. Mai yiwuwa ma watakila ka shiga sallar kana jin yunwar, hankalinka yana kan abincin, dabba ta zo ta za ta ture shi, me kake tsammanin zai faru? Hawa ko kuma wani abokinka sai ka ji yayi sallama cewa la yunwa nake ji, yawwa. Kaga ba za ka nutsu ba. Don haka kawai ka tsaya ka kammala, sannan sai ka shiga sallarka. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu sallah da halartan abinci, hakan nan babu sallah a yayin da ƙazantan nan biyu suke tunkuɗarsa. Wannan abubuwa guda biyu da aka ambata, a ɓangaren tunkuɗar abubuwa guda biyu da ɓangaren halartan abinci, dukansu tamkar wani samfuli ne na dukkan wani abin da zai iya hana bawa samun nutsuwa a yayin da ya tsaye da sallarsa. To ya tsaya Ya tabbatar da ya samu wannan nutsuwa kafin ya shiga sallah. Abin ba zai takaita iya su ba. A yau ko da a cewa mai jinya ne wanda yake da jinya ta tsananin ciwon kai ko tsananin ciwon ciki ko tsananin ciwon wani abu ko baya wanda yake tashi masa wani lokaci, idan ya tashi sai kuma ya tsananta masa ta yarda yake shiga damuwa sosai, amma daga baya kuma sai ya lafa. To irin wannan shi ma yana da irin wannan uzuri. Lokacin da yake jin wannan tsanani na wannan ciwo, to sai ya haƙura da yin sallah, sai ya ji sauƙin wannan ciwo, to sai ya yi sallah. Irin wannan uzurin ko da kuwa mutum zai kai ga ya rasa sallar jam'i a masallaci, ciwon kansa ya tashi an shiga sallah a masallaci, to ya haƙura sai ya lafa. Ciwon cikinsa ya danka an shiga sallah a masallaci, to ya haƙura sai ya lafa. Ko kuwa fitsari ko bayan gida ya matsa masa, an shiga sallah a masallaci, ya je ya tsuguna, bayan gidan nan ya riƙe shi, yana ji ana kabarbari, ya haƙura sai ya ji ya gama. Ko da ko zai rasa sallah a masallacin, ya yi ta shi kaɗai cikin nutsuwa ya fi akan ya yi ta a cikin jama'a a irin wannan hali. Domin ka auna darajar tasu sai ka ga wacce zai yi ta a cikin nutsuwa shi kaɗai, ƙarshe sai tafi wacce zai yi ta a cikin rashin nutsuwa da jam'i ɗin daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Irin wanda yake da larura ta jinya, shi ya iya ma ya haɗa salloli guda biyu, babu laifi. Za mu zo mu karanta sallar marar lafiya nan gaba. To babu laifi idan mutum ya san cewa ciwonsa yana tashi lokaci bayan lokaci, sawa'un a gida ne ko a asibiti, to babu laifi lokacin da ciwon ya lafa, lokacin sallah ya yi, ya haɗa salloli biyu wanda zai yi su haɗu, a zahar da la'asar ya yi su, saboda ciwon in ya tashi masa bai san me zai faru ba. To haka magariba da isha, duk wanda yake da irin wannan larura zai iya yi don dai ya samu sallar a cikin nutsuwa da ake buƙata. Malam ya ce wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi fi sujudi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya shimfiɗa zira'insa, wato tsuntsiyar hannunsa. Ya hana mutum ya shimfiɗa tsintsiyar hannunsa guda biyu fi sujudi, a sujjada. Wato an hana a shimfiɗa su a ƙasa, kamar yadda ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama naha an yaftarisha rajulu dhira'aihi bisatal kalbi. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana mutum ya shimfiɗa zira'insa guda biyu irin yadda kare yake shimfiɗawa. Akwai wanda in sun zo sujjada daga da tsugurguma har yatsu a ƙasa yake, ya shimfiɗa a ƙasa, haka hagu ma ya shimfiɗa a ƙasa. Irin wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ambace shi irin shimfiɗar kare. Mu kuma an hane mu koyi da dabbobi. Duk abin da halayya ce ta dabba, wanda dabba ce ta keɓanta da irin wannan halayya, to musulmi baya halatta ya yi koyi da dabba. Kamar yadda aka hane mu koyi da waɗanda ba musulmai ba. Dukkan abin da ya keɓanci waɗanda ba musulmai ba ne ba, to baya halatta musulmai su narke a ciki. Shi yasa wani lokaci sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kamanta wasu ayyukan da masu yinsa domin mu san cewa hanannen abu ne. Yanzu nan da aka kamanta shimfiɗa zira'i a ƙasa da irin na kare, wannan zai nuna maka abin kyama ne kenan mu a tarbiyyar mu ta musulunci, saboda haka kare yake. To duk abin da aka ce ma kamar na kare ko kamar na jaki ko kamar na alade ko kamar na raƙumi ko kamar na kaza, to wannan ana maka ishara ne da cewa ka nesance shi a matsayinka na musulmi da ake maka tarbiyya, ka siffantu da siffofi na ɗan adam, kar ka siffantu da siffofi irin na dabbobi. Wannan dabbobin babu bambanci tsakanin dabbar da ake cin namanta da wacce ba a cin namanta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tafiya sujjada da irin yadda raƙumi ke gurfana. Kaga raƙumi ana cin namansa ai. Raƙumi ana cin namansa. Don haka an hana Ko da dabbar ana cin namanta, an hana kamantuwa da kamantacceniya da ita. Hakan nan kuma balle idan ba a cin namanta. So da kamantuwa da dabbobi, da kamantuwa da kafirai, da kuma kamantuwa da wani jinsi, mace ta yi kama da namiji ko namiji ya yi kama da mace, wannan ma haramtacciyar kamantacceniya ce a musulunci. Don haka shimfiɗa hannaye yana daga kamantuwa daga kare. Sannan kuma sifa ce ta masu wasa a cikin sallah, sifa ce da take nuna mai wannan sallar ba shi ba khushu'i tare da shi. Domin dukkan wanda ya shimfiɗa hannayensa biyu yana sallah ya fi kama da mai wasa sama da wanda yake cikin nutsuwa da khushu'i, yake ganin yana ganawa da mahaliccinsa ne a cikin sallah. Domin wanda yake sallah irin wacce ake so da khushu'i, to ba za ka same shi da irin waɗannan ayyukan ba. A tsaye kamanninsa suna nuna yana da khushu'i, a ruku'u haka, a sujada haka, a zama haka, kamanninsa suna nuna cewa yana da khushu'i a cikin zuciyarsa. To wannan kenan daga dangane da abin da ya shafi ababen da aka ƙi aikata su a cikin sallah wanda suke rage daraja da alfarmar sallah a wajen Allah subhanahu wataala. Za mu shiga sabon babi, babu salati tatawwu', babin da ya zo ya yi magana dangane da sallar taɗawu'i. Taɗawu'i shine aikin sa kai wanda ba a wajabta maka ba. An shar'anta shi a addini amma ba a wajabta maka ba. To idan ka zaɓa wa kanka ka yi, to wannan ana ce mashi tatawu'i. Akwai na sallah, akwai na zakka, akwai na hajji, akwai duk wani aiki wanda yake na wajibi wanda shari'a ta wajabta, to akwai tatawu'insa. Shine mutum ya sa kansa yayi don neman ƙarin lada a wajen Allah subhanahu wataala. Shi wannan tatawu'i Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana shi domin wato hikimomi guda biyu. Hikima ta farko shine gyaran wajibi da bai cika ba. Idan wajibinka bai cika ba, to taɗawu'inka shine zai zame maka gyara na wajibinka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka a wajen hisabin bawa ranar gobe kiyama. Allah zai umarci mala'iku da su ɗauko daga ayyukan bawa na taɗawu'i domin a gyara masa abin da ya samu tawaya na wajibinsa, sallah ne ko azumi ne ko hajji ne da sauran ayyuka wadda suke na shari'a. Sannan hikima ta biyu shine ƙarin lada. Idan ka aikata wajibi na sallah misali, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa maka ya baka lada, to idan kai ta ɗauwa'i kuma ai ka ƙara lada ne kuma. To haka wata hanya ce na ladan shiga ga bawa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana saboda mu yawaita ayyukan alkhairi domin mizaninmu na kyawawan ayyuka ya nauyaya a ranar gobe kiyama. Ya Ubangiji Allah, ka nauyaya mana mizaninmu. To amma hikima irin ta Allah Maɗaukakin sarki sai bai wajabta ba, sai ya barka da zaɓinka, saboda galibi abin da aka umarce ka da yinsa ka fi jin nauyinsa. Idan aka barka da ‘yancinka, to in kai ka zaɓa wa kanka to baka ganin wahalarsa. Ɗan adam yawanci abin da ya zaɓa wa kansa baya ganin wahalarsa. Shi ya sa ma saɓo ya fi bautar Allah sauƙi wajen ɗan adam. Galibin mutane saɓo ya fi musu aikin alkhairi sauƙi, ba don komai sai don shi suka zaɓa wa kansu. Shi saɓon tun da shi zuciya tafi yarda da shi, tafi karkata zuwa gare shi, to sai ya zama ya fi sauƙi, tare da cewa a wajen wanda ya san girman saɓo, ya san wato girman Allah Maɗaukakin sarki a zuciyarsa, matakan da za ka bi kafin ka yi saɓo, shi a wajensa waɗannan matakan wahala ce. To amma wanda yake mai sauƙi ne a zuciyarsa baya ganin wannan wahalar, sai ya sha wannan wahalar ya yi wannan saɓon, amma ya kasa shan wahalar da bata kai wannan ba don ya aikin alheri. To wannan sa kai kenan, sa kai ne. To hikima ta Allah madaukakin sarki ta sanya da yawa daga cikin ayyuka na ibada Mafi yawan ayyuka na ibada ma Allah bai wajabta mana ba, sai ya basu a matsayin zaɓinka, sai ka zaɓa sai ka yi. To amma ƙari ne na daraja da falala. Ya zo cikin hadisi kudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga Allah maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wataala yake cewa: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi 'alayha, wala in sa'alani la'utiyannahu, wala in ista'adhani la'u'idhannahu. Allah madaukakin sarki a cikin wannan hadisi kudusi yace bawana ba zai gushe ba yana kusata ta, yana kusanta ta da wato nafilfili, ayyukan taɗawwa'i wanda ban wajabta masa ba. Su na wajibi sun gabata a hadisin. Allah ta'ala yace: ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai bauta mini da abin da na fi so ba kamar ya sauke wajibin da na ɗora masa. An gama, ya sauke wajibi. Sai ce to bawana kuma ba zai gushe ba yana neman kusaci da ni bin nawafili, ta hanyar yin nafilfili, ta hanyar yin tatawu'i. Ka sauke wajibi kuma sai kai tatawu'i, sai kai nafila. Sallah ne, sadaka ce, azumi ne, zakka ne. Ka sauke wajibi kuma sai ka zo kana nafila, kana karawa. To wannan hadisin yake nuna cewa wannan kuma ayyukan sababi ne na kusantuwa zuwa ga Allah. Hatta uhibbahu, Allah ya ce har sai na sa shi cikin waɗanda nake ƙauna na musamman. Idan mutum ya shiga cikin irin wannan kuma cikin wannan wato wannan gata ta ƙaunar Allah subhanahu wataala a gare shi, Allah ta'ala ce to zan zama jinsa da yake ji da shi, zan zama ganinsa da yake gani da shi, zan zama hannunsa da yake miƙawa da shi, zan zama ƙafarsa da yake tafiya da ita. Ya ce wallahi idan ya roƙe ni zan bashi, kuma wallahi idan ya nemi tsari na zan tsare shi. To ana samun wannan matsayin ne ta hanyar ayyukan taɗawu'i. To shi sa a musulunci gata ce mutum a ce ya san taɗawu'i kuma yana yin taɗawu'i. Ana ce musu taɗawu'i lura duba da cewa ba dole bane akan bawa, shi ya zaɓa wa kansa. Ana ce musu nafila duba da cewa daɗi ne akan aikin bawa bayan ya sauke farali, ya sauke wajibi. Waɗannan taɗawu'i, duk da malam anan ya kawo ba su fi guda uku ba, ya kawo sallar kusufi, ya kawo sallar roƙon sallar wuturi, ya kawo sallar roƙon ruwa, ya kawo sallar roƙon ruwa. Amma taɗawu'i suna da dama, wala'alla za ka iya duba su. Taɗawu'i sun kai kala 10, sun kai kala 10, domin mun karanta rawatib a baya da ku, sallolin da suke da alaƙa da sallolin farilla, su ma waɗannan tatawu'i ne. Sannan akwai sallar wuturi, tana zuwa nan gaba, malam zai yi magana a kanta, ita ma tatawu'i ce. Sannan akwai at-tatawwu'ul mutlaq, akwai nafila mutlaqa, nafila da mutum zai sa kansa ko da rana ko da daddare yayi sallah kamar qiyamul laili, suna cikin tatawu'i mutlaq, wanda mutum zai sa kansa kawai ya ta nafilfilinsa, ya ta sallolinsa, wannan tatawu'i ne. Akwai sallar walaha wacce ake yin ta da hantsi, ita ma tatawu'i ce. Akwai kuma sallar gaisuwar masallaci wanda mutum yake yin ta sanadin shiga masallaci, ita ma taɗawu'i ce. Sannan akwai sallar tarawihi asham wacce ake ce mata qiyamu Ramadan, bayan sallar isha a azumin watan Ramalana, ita ma taɗawu'i ce. Sannan akwai sallar al-istisqa, sallar roƙon ruwa, ita ma tana cikin salloli na tatawwu'i. Akwai al-kusuf, sallar kisfewan rana ko kisfewar wata, ita ma taɗawu'i ce. Akwai sallolin idi guda biyu, su ma taɗawu'i ne. Sannan kuma wasu malaman sukan ƙara da sujadar tilawa da muka karanta a baya, ita ma ana sanya ta cikin taɗawu'i. Waɗannan sallolin duka sanannu ne a wajen 'yan uwa, ba baƙi ba ne ba, gwargwadon abin da ya samu ga mutum. Sai dai wasu daga cikinsu an sunnanta musu jam'i ne, Ba a yin su ma a ɗaiɗaice, kamar a sallar abinan idi da sallar roƙon ruwa, su an sunanta musu a jami'i ake yin su. Ko a ce ko ka ce sharaɗi, jam'i sharaɗi ne. Sallar idi mutum baya yin ta shi kaɗai, sallar roƙon ruwa mutum baya yin ta shi kaɗai, sai dai kawai yayi nafila yayi addu'a. Amma sallar kisfewar rana an sunnanta mata jam'i, amma ana iya mutum yana iya yin ta shi kaɗai. Sallar tarawihi, sallar ashiyam an sunnanta mata jam'i, amma mutum yana iya yin ta shi kaɗai. Sallar tarawihi an sunnanta jam'i, amma sallar wuturi an sunnanta jam'i, amma mutum ya iya yi shi kaɗai. Sujudu tilawa ana yin ta jam'i, amma mutum ya iya yi shi kaɗai. Amma sauran nafilfili, nafila mutlaka ko sallar walaha ko rawatib ko tahiyatul masjid, ba a shar'anta musu jam'i ba. Kun zo za ku kun shigo za ku yi gaisuwar masallaci, to mi jam'in ta mana? Ban taɓa ji ba. Ko sallar walaha, ku sunnanta wa kanku in walaha ta yi, yan ofis ɗinku za ku yi jam'in, za ku dinga jam'in walaha, ko yan rumfar ku ta kasuwa in walaha ta yi za ku naɗa limamin sallar walaha. Ban taɓa jin wannan ba. To wasu taɗawu'in, wasu kuma jam'i ba a shar'anta ba. Haka abun yake. Malam ya ce wa akaduha, mafi ƙarfi daga cikinsu, salatul kusufi, sallar kisfewar rana, li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'alaha wa amara biha, domin annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya aikata ta kuma ya yi umarni da aikata ta, da ya yi umarni da yinta. Amma da malam ya ce wa akaduha, a nan gaba kaɗan ya kawo wuturi ne da umarni, ita ma wuturi ya aikata kuma ya yi umarni. Wala'alla ma umarnin wuturi ya fi na umarnin kusufi ƙarfi, ta yadda ya zo cikin hadisi annabi alaihi salatu wassalam ke cewa autiru ya ahlal qur'ani faman lam yutir falaysa minna. Ya kuma abota qur'ani ku wuturi, wanda bai wuturi ba baya tare da mu. Hadisi ne kuma ingantacce. Almuhim, sallar kisfewar rana ko kisfewan wata sunna ce daga sunnoni masu ƙarfi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Kisfewar rana ko kisfewar wata yana nufin dasashewar hasken sai duhu ya maye gurbin wannan haske. Yana faruwa lokaci bayan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki yana jarrabar bayinsa da irin wannan ya faru. Muna cewa kamuwar rana ko kamuwar wata. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan irin wannan abin ya faru yakan tada hankalinsa, kuma har yakan ce da sahabbansa, idan kun ga haka to ku ruga zuwa ga sallah, ku yi ta sallah, ku yi ta addu'a har sai abin da ya same ku ya kwaranye. Wata rana an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rasuwa a gidansa ran da Ibrahim ya rasu, kuma sai aka rashin dace ranar, sai a wannan yini sai rana ta kamu. Sai aka fara tsitsitsi a cikin gari cewa rasuwar Ibrahim ne ta sanya har rana ma ta kamu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ja sallah ya sallame, sai ya yi wa sahabbansa huɗuba, ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Bayan ya musu sallar kisfewar ranar, bayan ya yi sallar kisfewar ranar sai ya musu wa'azi, ya yi huɗuba, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aytum dhalika fafza'u ila salati fad'u wa sallu hatta yankashifa ma bikum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce rana da wata ayoyi ne biyu daga ayoyin Allah, ba sa disashewa, ba sa kamuwa da wannan ciyo don mutuwar wani ko don haifuwar wani. Ayoyi ne daga ayoyin Allah. Idan kun ga haka to ku ruga zuwa ga sallah. Sai ce ku ruga zuwa ga sallah, ku yi ta addu'a kuna sallah har sai abin da ya same ku ya yaye.
To haka Annabi alaihi salatu wassalam cikin hadithin na Aisha radiyallahu anha da haka ta faru, ya ruga masallaci da shi da sahabbansa, aka yi sahu, ya tsai da sallah kamar yadda malam yake karanta mana. Wato salla ala sifati hadithi Aisha, ana sallatar wannan sallah ta kisfewar rana akan irin siffar hadisin na Aisha radiyallahu anha. Abinda malam yake ishara zuwa gare shi shine akwai hadisai da suka zo daban-daban akan yadda ake sallar kisfewar rana, sun zo su kuma da siffofi daban-daban. To amma wanda ya fi shahara kuma wanda babu jayayya a kansa shine hadisin na Aisha radiyallahu anha. Siffar da hadisin na Aisha ya zo da shi babu jayayya kuma shine fi shahara. Shi yasa malam kai tsaye ya ce ana sallatar kisfewar rana akan tsarin siffar da ta zo cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama jahara fi salatil kusufi, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana karatu a sallar kamuwar rana, fi qira'atihi, a karatunsa na sallah. Fa salla arba'a raka'atin, ya sallaci raka'o'i huɗu, fi raka'ataini, ya sallaci ruku'u huɗu, fi raka'ataini, a cikin raka'o'i biyu, wa arba'a sajadatin, da kuma sujada huɗu. Muttafaqun alaihi. Nan raka'at na farko ruku'at ake nufi, wato ruku'u huɗu, fi raka'ataini, a cikin raka'a biyu. Muttafaqun alaihi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da labarin wannan sallah cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ruga masallaci da shi da sahabbansa a lokacin da rana ta kamu, ya tsayar da sallah, sahabbai suka bi shi, ya ja su sallah, ya bayyana karatu, ya yi karatu mai tsawo kamar kimanin Suratul Baqara a tsaye, sannan sai ya yi ruku'u. Da ya yi ruku'u kuma ya daɗe kusa da karatun da ya yi, sai ya ɗago. Da ya ɗago kuma sai ya sake karatu bayan ya karanta Fatiha, ya yi sura wacce take kusa surar da ya karanta a baya, sannan sai ya sake ruku'u. Ruku'un ya yi kusa da karatun da ya yi a tsaye, sai ya ɗago. Da ya ɗago sai ya tafi sujada kamar yadda aka saba. Da haka wannan raka'a ya mata ruku'u biyu, amma can ƙasa sai ya yi sujada biyu kamar yadda aka saba, sai ya ɗago. Raka'a ta biyun ma sai ya mata haka, amma ita raka'a ta biyu, wato tsayuwar farkonta, sai ya zama karatunta ƙasa yake da karatun tsayuwa ta biyu na raka'a farko. Tsayuwa ta biyu ta biyunta ƙasa yake da karatun tsayuwa ta farko na raka'a ta biyu. Kenan kowane karatu yana ƙasa da karatun da ya gabace shi, kowace tsayuwa tana ƙasa da tsayuwar da ta gabace ta wajen tsawo, amma kowane ruku'u kuma yana kusaci da tsayuwar da ta gabace shi. Nan ma sai ya yi ruku'u huɗu a raka'o'i biyu, amma sujada biyu suna nan, sujada huɗu. Dama kowace sallah ma raka'a biyu sujada nawa ne? Huɗu. Amma ruku'u kuma shine ba yadda aka saba ba. Ita wannan sallah ta kisfewar rana haka ne ake yin ta. Amma kisfewan wata babu saɓani tsakanin malamai cewa haka ake sallar kisfewar rana, kuma a iya a yi ta jam'i, kuma mutum ya iya yi ta shi kaɗai ko shi da iyalansa a gida. Ba a tilasta sai sharaɗi sai an zo masallaci an yi ta, ko kuma sharaɗi sai an yi ta a jam'i ba. Amma sallar kisfewan wata, wasu malamai sun tafi akan cewa ba buƙatar yi mata jam'i, kamar Malikiya, Allah ya musu rahama, sun tafi akan cewa ba a jam'i wa sallar kisfewar wata, amma ba wai hanawa aka yi ba, cewa ba buƙata ne, wai ba don komai ba sai dan la'akari da cewa kisfewan wata dare ne. A lokacin idan aka tilasta wa magidanta ko aka sunnanta wa magidanta su fito su taho masallaci, to akwai takurawa. Don haka sai ya zama kowane magidanci kawai ya yi ta a gida, ya fi akan a zo a tare a masallaci a yi ta, tunda ba a san zuwa yaushe ne abin zai yaye ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi sallah, ku yi addu'a har sai abin da ya same ku ya yaye. To amma dai tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa su a wuri ɗaya, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, sai ya haɗa su a wuri ɗaya.
Wannan yana nuna cewa dukkaninsu an shar'anta a yi musu sallah, kuma in ta kama a yi a masallaci a cikin jam'i dukkaninsu. Sannan a bisa tsarin da aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar kisfewar rana, a irin wannan tsarin za a sallaci sallar kisfewar wata, ba su da bambanci. Alabashi idan ana cikin sallah sai kuma ranar sai ta yaye, idan ana cikin sallah kuma sai ciwon sai ya warke ranar ko watan, to sai a ƙarasa sallar kamar yadda sauran nafila take. Shikenan sai a dakatar da wannan dogon dogon karatu da dogon ruku'u, sai a ƙarasa ta kamar yadda ake ƙarasa sauran nafila. Ka ce an yi raka'a ɗaya misali, ana raka'a ta biyu ba a yi ruku'un farko ba, sai abin da ya faru sai ya yaye, to sai a ƙarasa ta yadda ake ƙarasa nafila, a yi ruku'u ɗaya, a je a yi sujada biyu, a zauna a yi sallama ba tare da an tsawaita ba. Idan an idar kuma ranar ba ta yaye ba, to sai a yi ta addu'o'i, ba buƙatar a sake maimaita ta. Sai a yi ta yin addu'o'i, ba buƙatar a sake maimaita ta. Ba lallai ba ne ba sai suratul Baqara da Ali Imrana. A irin zamaninmu na yanzu, idan limami ya ce zai ja mutane da Baƙara, gaskiya za a watse a masallacin a bashi. A wancan karan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ta'ala ya sanya mashi baiwa a cikin karatunsa na Alkur'ani. Tsakani da Allah, in an baka labarin sallarsa da yake yi ta dare da irin rakawo'in da yake, in ka gwada za ka ga cewa lokacin ba zai ishe ka ba. In za ka gwada raka'a 11 da izu 10 da aka ce manzon Allah sallama yakan yi da daddare, za ka ga cewa daren ba zai yiwu ba, ko daga isha ka fara. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan ka zo ka ce za ka ja Bakara a masallacin nan, mutane ka ce sai ka je amanar rasulu, kai ta fama, kai ta fama, to ƙarshe watakila za ka juya ka ga babu kowa a bayan kai kaɗai kake, kai ɗin ma in ka iya kai hakan kenan. Amma dai a kwatanta, idan irin hakan ya faru a riƙa kwatantawa, kuma mutane su daina biye waɗansu abubuwa da suke rage musu jin wato tsoro da fargabar abin da ya faru. Galibi zamani an riga an yi nisa in social media, ranar za ta kamu ma kafin kwana 5 ko sati ɗaya ko kafin kwana 2 an gama labari, da time da abin zai faru, da time ɗin da abin zai wuce, da waye da dalilin da abin da ya sa hakan, da gaba ɗaya ma sai ka ji ba wata matsala ba ce. Sai ka ji ba ma wata matsala ba ce. Kuma manzo Allah sallama ya ce ayoyi ne daga ayoyin Allah. So ba ma musun ilimi ya gano sababin da yake sa rana ta kamu ko wata ya kamu, wannan ba abin mamaki ba ne. Ai ilimi ne, ai manazil ne, masaukai rana take da shi, masaukai wata yake da shi, kuma duk Alkur'ani yayi magana akai. Da haka ba abin mamaki ba ne ba don an gano cewa ga sababin da yake jawa. Kai ba ma abin mamaki ba ne don an gano cewa za ta kamu lokaci kaza. Duk lissafi ne, duk lissafi ne. Tafiyar rana da tafiyar wata ilimi ne mai zaman kansa, akwai masu shi kuma suna da lissafi irin nasu wanda bai saba shari'a ba. To amma matsalar shine tallata irin waɗannan abubuwan ga ammawa. Shi mai ilimin a cikin ilimin zai iya ganin waɗansu abubuwa da za su ƙara masa tsoron Allah. Da haka gano wannan abun ba zai rage masa komai ba. Shi kuma wanda ba shi da ilimin, kawai labari aka ba shi, in Allah ya kai mu jibi rana za ta kamu ƙarfe 12 rana, amma za ta bari ƙarfe 1 da kwata. Kaga shi bai san komai ba sai wannan. Don haka tsoron da littafi yake nuna masa ma yanzu babu shi. Kai mai ilimin a cikin karatunka ka ci karo da waɗansu abubuwa da suka ƙara nuna maka girman Allah da girman hikimarsa da girman halittunsa, ka ci karo da su. Don haka sanin wannan abun ba zai rage maka, sai dai ma ya ƙara maka tsoron Allah. Amma wanda ba shi da wannan tarbiyyar, ba shi da wannan ilimin, idan ka yaɗa masa, ka baza masa, sai ka raba shi da ɗan abin da yake da shi na littafi. So wannan yakan sa mutane sai ya zama rana ga ta nan ta kama ana ta hidimomi. Masu jin kiɗa suna jin kiɗa, masu bol suna yin bol, masu kallon fim suna kallon fim, masu barasa suna barasarsu, masu sana'a suna sana'o'insu, na ofis suna ofis ɗinsu, kowa yana hidimominsa, ba wanda ya damu da abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce fafza'u, kuruga ila salati, ku zuwa ga sallah, wad'u, ku yi ta addu'a hatta yanka shifa ma bikum, har abin da ya same ku ya yaye. Amma ba haka yanzu ake mu'amalantar abin ba. To yana da kyau mu dawo mu raya wannan addinin mu ne, haka yake.
Mu daina barinsa yana kubucewa, yana wucewa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tabbatar daga mu akan addini na gaskiya. Allah ta'ala ya ƙara mana fahimtar addininsa. Ubangiji Allah ya gafarta mana abin da muka yi kuskure, abin da muka yi daidai Ubangiji Allah ya ba mu ladan aiki da shi, ya ba mu ladan sai ba mu ikon aiki da shi. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.